Guys, so kamar yadda kuke gani, how to get funded in 2024. So insha Allah in this video zan nuna muku step by step yadda za ku zama funded traders a 2024 definitely. So amma kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Sannan kuma duk wani wanda ya tsaya kalla wannan bidiyon from A to Z, insha Allah a ƙarshen wannan bidiyon zan yi giveaway, kuma kowa da kowa zai iya samun wannan giveaway din. Let's go. So kamar yadda like kuke gani, for now idan kai trader ne, maybe ko kai crypto trader ne, ko kai stock trader ne, like ko forex trader, ko indices, ko futures, like kawai ina nufin kai trader ne. Like for now baka buƙatan kuɗi da zaka sa ka fara yin trading. Abu ɗaya kake buƙata for now shine knowledge. Ya kasance ka iya trading maybe tun daga beginner level, intermediate level and then advanced. Ka tabbatar yes, ka iya trading. Daga lokacin da ka iya trading, like maimakon ka zo ka sa kuɗinka maybe a personal account ɗinka kana trading, maybe kai loss, kai profit, kai loss, kai profit, saboda like maybe capital ɗinka kaɗan ne. So a wannan time ɗin ne maybe za ka yi tunani like ka zo ka ansa funded account, like ka zo ka ansa babban account. Shi wannan babban account ɗin da za ka ansa, let's say funded account, zai taimaka maka ne like wajen da za ka samu kai making wasu kuɗi wanda za ka growing personal account ɗinka. Let's assume for example yanzu ka iya trading duka wancan level ɗin da na muku bayani tun daga beginner level, intermediate level and then advanced. Ka samu ka iya trading. After ka iya trading kuma ka yi creating let's say wani blueprint trading like system naka wanda da shi ne za ka dinga amfani. Misali kuma kamar yadda na gaya muku, sai a ce kana da wata $500. So wannan $500 da kake da ita, instead of ka zo ka ɗauki wannan $500, like ka zo ka yi depositing a trading account ɗinka, personal account ɗinka kenan. Idan ka zo ka yi depositing maybe wannan $500 a personal account ɗinka, za ga like ba za ka samu maybe kamar na ce like wani balance ba wanda za ka dinga risky sosai. Maybe za ga ko da a ce 10% kake risking wannan kuɗin, idan kana yin trading kana yin loss sosai, za ga sharp sharp like ka zo ka yi blowing wannan account ɗin, maybe ƙarshe ka zo like ka rasa wannan $500. Ko kuma maybe farkon time da ka fara trading, maybe za ka an samu let's say ka growing wannan $500 maybe zuwa $1000, and then kuma maybe ko wani greediness haka like ya zo ya sa kuma still ka zo ka rasa wannan account ɗin. So da ka je like ka je ka deposit wannan $500 nan maybe a personal account ɗinka, a wannan time ɗin ina tunanin zai fi maka ka zo ka ansa like 100K funded account, 100K funded account. So ga wanda ma dai ba bai san me funded account ba, like wasu kamfani ne wanda muke ce musu prop firm, wanda za su baka any amount of money da kake needing, let's say tun daga $10,000 har up to let's say $500 wasu prop firm ɗin suna badawa. Like amma za su baka challenge domin su tabbatar yes ka iya trading. Like za su baka phase 1, za su baka phase 2. The more sun ga kayi passing, za su maka funding wannan kuɗin based on account ɗin da ka ansa. Kuma daga lokacin ko nawa kai making profit, like za ka dinga ɗaukan almost like 90% na wannan profit ɗin da ka samu. Let's say a ce duk wata za ka dinga samun $1000, so at least maybe za ka dinga ɗaukan $900, so kuma $100. So idan muka duba yanzu yawanci maybe manya-manyan traders wanda like za ga sun yi making kuɗi sosai, yawancinsu musamman Turawa, like ba wai da personal account ɗinsu suke fara trading ba, suna fara ansan funding account ne. Idan suka ansa za su yi passing phase 1, su yi passing phase 2. Idan suka fara payout, suka fara samun like manyan kuɗi da wannan prop firm ɗin kuma, like zai su dinga funding kuma a live account ɗinsu. Ka kenan zai kasance kamar account ɗinka guda biyu kenan. Zai kasance account ɗinka like kamar guda biyu kenan, let's say da personal account ɗinka and then kuma da funding account ɗinka. Ina fatan kun gane wannan. Sannan kuma still bayanin da ya kamata na ƙara muku, yawancin mutane suna tambaya na like wannan prop firm ɗin ya suke samun kuɗin da suke ba mutane. So hanyar da suke samun kuɗin da suke ba mutane hanya ne mai sauƙi wanda dukan ku ina muku bayani like za ku fahimta. Na farko dai, a lokacin da za a baka wannan phase 1 ɗin nan, ka sani wannan demo account ne, and then phase 2 ɗin nan shi ma demo account ne. Sannan kuma live account ɗin ma da za a maka funding kuɗin ka, shi ma still demo account ne, ba wai kuɗin gaske ba ne, shi ma still demo account ne. So wannan payout ɗin da ake maka, like idan kai making profit za a baka payout 90%. Ka sani a like traders da muke da su yanzu a duniya, maybe 100% na traders, for example 100% traders wanda like maybe suke ansan funded accounts, ka sani almost like 95% na wa'innan like traders ɗin da suke ansa ba sa yin passing phase 1 and phase 2. Wasu kuma ma za su yi passing, idan suka yi passing kuma like ƙarshe kuma maybe sai su zo maybe sai maybe wani greediness ya shiga mutum, mutum ya san maybe $10,000 account, maybe duk wata ya dinga sa ma kanshi like sai ya samu 10% na wannan account ɗin. So za greediness ɗin nan normal kal na ɗan adam da sauransu, za ga mutum like ya zo ya blowing account ɗin. So kuɗin da mutane suke amfani suke siyan funding account da shi ne kai idan ka iya trading, ka yi passing phase 1, phase 2 har ka je payout, da shi ne za a dinga baka payout. Wannan shine like tambaya mai sauƙi.
Ko kai yanzu like da zaka samu wani prop firm, like ka lissafa kaga wannan prop firm ɗin nawa suke generating, like na tabbatar maka kusan zan ce abin like zai baka mamaki sosai sosai. So wannan shine hanyar da prop firm suke making kuɗi. Wannan shine hanyar da prop firm suke making kuɗi kuma suke ba mutane payout. So idan muka dawo kan maganar mu da muka fara yi na farko, like na baku misali, kai yanzu idan ka zo ka ansa like wannan account ɗin, maybe account mai dala 100,000, ka yi passing phase 1, phase 2. Idan kai wannan passing ɗin nan, so daga lokacin da ka fara trading, ka fara payout, daga lokacin kuma za ka yi deciding kuma like kai kuma yi like ka create, let's say, personal account ɗinka, like kana samun kuɗi a funded account and then kuma kana investing kuma a live account ɗinka. So hakan zai dinga taimaka maka dinga trading ta hanya biyu kuma kana making kuɗi. Kaga maybe personal account ɗinka zai dinga taimaka maka like kalan kuɗin da zaka dinga samu maybe wajen activities naka, and then kuma wancan kuma maybe zaka iya mai da shi like wani kuɗi da zaka dinga samu monthly. So in Allah ya yarda, a wannan bidiyon zan nuna muku step by step maybe way ɗin da za ku bi da kuma yadda za ku bi like ku passing wannan challenge ɗin da prop firm suke badawa, domin na san yawanci wannan shine abin da yake ba mutane matsala. Alright. So kamar yadda kuke gani, insha Allah before mu shiga cikin wannan bidiyon, maybe bari na answer wasu question da mutane suke min anytime. So like mutane suna tambaya na wani kalan prop firm nake using da su. So kusan for now akwai prop firm guda biyar haka da nake amfani da su, and then ba su da matsala ko kaɗan wajen yin payout. Like idan kai payout, maybe ba zai wuce 5 hours ba ma, definitely kuɗin ka zai shiga zuwa account ɗinka da ka tura. Kun gane ba? Like daman yawanci abin da mutane suke dubawa before su ansa prop firm shine payout. So amma in Allah ya yarda, idan ka duba ƙasan wannan bidiyon description, akwai link ɗin guda ɗaya zan ije muku, shine Funded Next. Funded Next for now yana ɗaya daga cikin like the biggest prop firm a prop firm industry da mutum zai iya amfani da ita, and then kuma like prop firm ne wanda ba su da matsala ko kaɗan wajen yin payout. Bayan da za a kai payout ma like ya kai 5 hours kuɗin ka bai shiga cikin account ɗinka ba. Sannan ko da an samu matsala, maybe a ce ya kai like 24 hours kuɗin ka bai shiga ba, za su baka $1000 free na wannan ɓata maka lokacin da suka yi. So ba su da matsala ko kaɗan wajen yin payout. Idan ka duba ƙasan wannan bidiyon wurin description, like za ku samu link na Funded Next. So and then kuma za ku iya using da wannan link ɗin nawa. Idan kuka yi amfani da shi, za su ba ku discount almost 5% idan kuka je siya, ko kuma kuka yi amfani da coupon code na AbdulTech889. So duka idan kuka duba, za ku samu more information akan wannan prop firm ɗin a ƙasan wannan bidiyon wurin description. So idan muka dawo like cikin bayanin mu, za mu ga maybe wannan wasu daga cikin like payout ne wanda na yi like maybe funded account ina. So kamar yadda like na gaya muku a wannan bidiyon, abin da zan yi guiding naku shine maybe step ɗin da za ku bi wajen like passing challenge like phase 1 and phase 2. So abu na farko dai da ya kamata ku sani shine anytime na gaya maka shine ya kasance wannan level ɗin da na muku bayani, like tun daga beginner level, intermediate level, advanced level, ya kasance ka san su a trading. Kowane kalan market kake trading, maybe ko kana trading crypto market ne, ko kana trading stock market ne, ko kana trading, let's say, forex ne, kun gane ba, like ko futures ne ko indices, ka selecting market guda ɗaya a ciki and then kai mastering market ɗin from beginner level, intermediate level and then advanced. And then abu na biyu kuma maybe shine zaka zo zaka create maybe wani blueprint trading system naka, wanda wannan a cikin zaka tsara komai da komai naka na trading da zaka dinga yi. Let's assume mu ɗauka trading plan. A jiki ne zaka tsara trading plan na. Kusan me ake nufi da trading plan? Trading plan yana ne like kamar wani business plan. Kowane business zaka yi, ya kamata a ce kana da plan a wannan business ɗin, me za ka yi, me ba za ka yi ba, and then kuma me kake targeting. So dole za ka tsara trading plan naka. And then bayan trading plan kuma, like maybe za ka tsara maybe trading strategy naka, wani strategy ne za ka dinga amfani da shi, wani strategy ne kai back testing kaga yana maka aiki. Sannan kuma maybe still a ciki ne za ka tsara maybe trading rules naka, like wani rules ne ya kamata ka sa ma kanka, maybe menene ya kamata ka yi mai kyau, menene kuma ya kamata kar ka yi mara kyau. And then still kuma like abu na uku, bayan ka tabbatar like ka tsara maybe the blueprint trading system na kamar yadda na muku bayani a baya, maybe ka tsara, let's say, trading plan naka, like ka san A plus setup naka, that is strategy naka, like ka san rules ɗinka, like duka ka san wa'annan abubuwan. So shine kuma yanzu zan muku bayani maybe step by step kamar yadda kuke gani, how to pass a funded account. So wannan shine abu na uku abin da zan muku bayani. Sannan kuma anytime ka manta, as a trader ba wai lalle sai ka samu, let's say mu ce, 100% win rate ba. No, ba zai taɓa yiwuwa ka dinga samun 100% win rate ba kowane kalan strategy kake amfani da shi. So normal yawanci kalan wa'innan successful traders ɗin da kuke gani, yawanci ma like suna samun maybe 50% ne kawai shine win rate nasu. Let's assume, for example, idan dai zaka yi trade like guda 10 masu kyau, wannan trade ɗin guda 10 da zaka yi, like kai following duk wani wancan the blueprint trading system ɗin naka, like kai following, baka breaking ko abu ɗaya ba maybe a cikin rules ɗinka, like maybe kai trade guda 10, Wannan trade ɗin guda 10 da kai, maybe kai profit, let's say, guda biyar, and then kuma like kai loss guda biyar. So wannan like normal ya ishe ka. Wannan normal, wannan maybe strategy da kake amfani da shi wanda yake baka like wannan 50% win rate ɗin nan, like ya ishe ka kawai. Like ba wai sai lalle ka da confusing kanka ba, maybe sai ka samu strategy wanda lalle zai baka 70% ko 80, wasu ma kuma su ce 100, wanda ba wani strategy da zai baka like win rate like 100%. Like idan ka yi trade guda 10, like kuma maybe ka samu profit duka wannan guda 10, no, ba zai yiwu ba idan dai like trading zaka dinga yi mai kyau, kuma zaka ɗauka trading like business. So ka dinga confusing kanka anytime. Idan ka samu strategy ma mai kyau wanda like zai dinga baka like maybe 50% is okay, ba lalle sai ya baka 10% ba, kun gane? Sannan zaka iya samun wanda maybe zai iya baka 60, 70, 80, duka is okay, zaka iya samu. So amma dai kar ka samu ranka anytime sai ka dinga samun strategy wanda like zaka dinga samun maybe 100% like win rate. So wannan zaka yi ta ɓata ma kanka lokaci ne. Dole zaka dinga yin loss, dole zaka dinga yin loss, definitely ne. Shi yasa kawai idan ka samu strategy maybe wanda zaka yi loss maybe biyar, kai profit biyar a trade ɗin da kai taking, idan dai kai apply risk management mai kyau, still kana cikin profit. So idan muka dawo daga nan kuma, kamar yadda muke gani, za mu ga gashi nan, how to pass a funded account. So wannan shine yawanci abin da like na san kuke jira yanzu, kuma shine abin da zan nuna muku. So amma kamar yadda muke gani a nan, zamu ba da example ne maybe da 100K funded account. So amma kai a time da zaka fara ansan, let's say, funded account naka, like ka fara da ƙaramin account ne, maybe ka fara da 5K ne ko kuma ka fara da 10K. Dai ka fara samun kuɗi, like ka fara payout kuma, zaka iya ansan like wani babban account ɗin. So amma kar ka dinga rushing, ka bi system naka a hankula kawai, ka dai bi timeline naka, ba wani rushing. So wannan shine kamar yadda kuke gani. So yanzu misali da zan baku a wannan 100K ɗin, kusan duka a ƙananan account ɗin shi ma haka yake, kun gane ba? Like ba wani difference haka. So let's assume yanzu misali ka zo ka ansa account mai 100K ne. Idan ka zo ka ansa account mai 100K, wannan prop firm ɗin nan like za su baka maybe challenge ne guda biyu, that is phase 1 and phase 2. Phase 1, kamar yadda muke gani daga nan a wannan account ɗin, suna so ka kawo 8% na account ɗin, sai da shine $8,000, ma'ana $8,000. Idan ka kawo $8,000 a wannan account ɗin, like shikenan ka riga ka yi pass. And then za su baka phase 2, su kuma like suna so ka kawo su maybe $5,000 shi ma. Idan ka kawo shi kuma $5,000 shi ma, like ka riga ka yi passing. So idan muka duba phase 1, kawai abin da suke so shine 8%. Phase 2 kuma abin da suke so like kawai shine 5. So wannan idan ka so wannan, na farko ka kai rushing ka ce lalle lalle phase 1 nan like sai ka yi passing nashi maybe a sati ɗaya ko sati 2. No, idan kana so kai trade mai kyau, kar ka sa ma kanka lokaci, kar ka sa ma kanka lokacin da kai za ka yi passing. No, su ma wannan prop firm ɗin ba yi time suka sa maka ba. Ka bi shi a hankula, ka bi shi a hankula, ka bi shi a hankula, har ka zo ka samu ka haɗa wannan target ɗin nan. Idan ka sa lokaci za ka yi rushing, maybe ka sa ma kanka da cewa za ka haɗa a sati ɗaya ko sati 2, so za ka dinga rushing ne sharp sharp, kana so ka haɗa ka zo ka yi payout. No. So the more kuma ka fara wannan rushing ɗin, so kuma ka ji hanyar da za ka yi blowing account ɗin kenan, domin suna da rules nasu. And then shi ma phase 2, shi ma still kamar abin da kai a phase 1. Wannan shine abu na farko da ya kamata ku sani. Phase 1 suna ba da 8% ne based on account da ka ansa. Yanzu kamar wannan 100K ne, 8% ɗin shine nawa? Shine $8,000. Shi kuma 5 ɗin shine nawa? Shine kama 5000. Kun ga yanzu wannan maybe idan 10K account ka ansa, kaga kenan na $800 kawai za ka kawo, nan kuma $500 kawai. So kun gane? Amma wannan da yake wannan 100K ne, wannan 5000, wannan, I mean, 8000, wannan kuma 5000. So wannan shine abin da za ka kawo su. Sai muka duba daga nan, like suna ba da rules kuma. Wannan rules ɗin shine abu da ya kamata ku sani. Na farko za mu ga nan akwai minimum daily loss, ma'ana a rana kar kai loss ya wuce maybe 5% na account ɗin, that is $5,000 kenan. Idan ka zo kai loss a rana ya zo ya kai wannan level ɗin nan, so abin da za su yi, za su ansa account ɗinsu direct, shikenan ka riga ka yi losing account ɗin, kun gane ba? And then kuma still kuma akwai, za mu gani gashi na minimum overall loss, ma'ana complete account ɗin kuma kar kai loss like ya kai zuwa 8%, that is 8, I mean 10%, that is $10,000 kenan. So wannan shine rules nasu. Phase 1, kar ka zo a rana kai loss, kar ka zo a rana kai loss, ka zo kai loss har ya kai maybe mu ce 5000. Idan ka zo kai loss ya kai 5000 a rana, so gaskiya za su ansa account ɗinsu. And then kuma overall ɗin kuma shine kar ka zo kai loss like ya kai 10,000. Shi kuma idan ka zo kai loss ya kai 10,000, shi ma like za su ansa account ɗinsu. So mostly mutane anan suna confused. Misali nan sun ce maka idan kai loss, let's say 5% na account, maybe $5,000 kenan. So misali a rana yanzu idan kai placing trading, like sai kai loss guda biyu, kaga idan kai loss nan guda biyu, kaga kenan ka rasa nawa kenan? Maybe idan kana risking 1% ne na account ɗin, kaga kenan ka rasa $2,000 kenan. Kenan still kana da sauran $3,000 a na rana kenan. So son samu sai ka haƙura da trade ɗin, sai ka haƙura da trade ɗin, sai ka bari sai gobe. Kaga kenan yanzu a nan an cire $2,000. Idan kuma ka haɗa in total nan, gashi nan daga nan a nan kuma, tunda a nan an cire $2,000, a nan ma za a cire $2,000, nan ya kama $8,000 kenan. Maybe gobe na ƙara yin loss, a nan aka cire wannan Aka ƙara cire $1000, so anan za a ƙara cirewa still, sai ya zama like $7,000 kenan. Ma'ana idan dai a rana maybe idan zaka dinga yin loss $1,000, 1000, anan za a dinga ɗaukowa ana sawa anan. Idan aka ɗauko aka sa anan ɗin, yanzu misali yau kayi loss $1000, maybe ya rage sauran $4,000. So gobe kuma za a ga nan ɗin ya koma 5000 daidai, domin za a ƙara ɗauko baka anan, a ƙara baka adding anan. So the more kana loss, the more kana loss, na nan yana ƙarewa. The more wannan overall ɗin ya zo ya ƙare complete, ka zo kayi loss at $10,000, so kawai shi kenan, za su ansa account ɗin su, za su ansa account ɗin su. Ina fata kun gane. Wannan shine dalilin da yasa na gaya maka kafin ka fara trading ko kuma ka fara ansan wannan like funded account nan, ya kamata at least like ka creating wani maybe the blueprint system naka, wanda wannan zai taimaka maka complete duka wajen wa'annan abubuwan. Na farko, like ka san me plan naka, like ka san wani market zaka yi trading a market din, ka san me da me zaka dinga trading, ka san wani time ne zaka dinga yin trading, ka san wani risk ne zaka dinga yi. Kun gane? Duka wannan abubuwan zaka tsara su a trading plan. Sannan kuma like ka san wani strategy zaka dinga amfani da shi a strategy, me checklist naka, me step 1 ɗinka, me step 2 ɗinka, and then me step 3 ɗinka a strategy, me da me zaka dinga dubawa. Kun gane ba? Sannan kuma like zaka sa rules ɗinka, maybe rules zaka sa ma kanka a rana, maybe zaka dinga taking two trade ne, idan kai profit biyu ko kuma kai loss biyu ka tashi a trade. Kun gane? Like duka zaka sa ma kanka wa'annan rules ne. So shi sa na gaya muku, idan ka tsaya maybe ka tsara wannan the blueprint trading system ɗin naka, so zai taimaka maka sosai wajen kai passing kowane kalan challenge ma zaka ansa, saboda like ba za ka dinga yin rushing ba. Idan ma strategy ne, maybe A plus setup ɗin, ka san abubuwan da zaka duba. Yau idan ka je ka duba ka ga setup ɗinka ba, za ka haƙura trade ɗin, maybe za ka bari sai gobe. Kun gane? Ba kowace rana ma ne ake trading, ba kowace rana ma ne ake trading. Idan ka shiga market ka ga setup ɗinka, like za ka shiga trade normal. Idan kuma ba gani ba, like za ka haƙura. So wannan shine abu na farko da ya kamata ku sani ta hanyar da za ku bi za ku yi passing like wannan challenge ɗin. So yanzu kuma bari ɗan ƙara muku wani explanation haka. So amma before nan, duk wani wanda like yake so maybe ya join 101 mentorship nawa, like inda zan yi guiding naka step by step inda zaka zama funded trader in just 3 months, 3 months, kamar yadda kuke gani. Kuma guarantee ne, idan dai ka yi following like abubuwan da za mu yi a ciki, before wannan time ɗin zaka zama funded trader, and then ma zaka pay out, kuma zaka iya trading a wannan time ɗin. So idan kana so ka yi join wannan 101 mentorship ɗin, zaka iya join kasan wannan bidiyon, wurin description za ga link na farko, zaka clicking. Sannan idan kana so maybe ka join, let's say, free community nawa, za mu ga akwai Discord and then akwai Telegram, su ma duka zaka iya dubawa kasan wannan bidiyon wurin description. So yanzu kuma like bara mu ci gaba da bayanin mu maybe step by step inda zaka yi passing, let's say, funded account ɗinka, idan dai ya kasance kana da wancan the blueprint trading system. Like ka bi step 1, na ce ka tabbatar ka iya trading from beginner level, intermediate level and then advanced. Like ka tabbatar ka iya wannan. After ka iya wannan kuma, like ka zo ka create, let's say, wani the blueprint trading system ɗinka. Sannan kuma sai me? Like sai ka zo ka ansa funded account based on kuɗinka da kai kake ganin zaka iya sawa. Like ka ansa funded account, na gaya maka maybe zaka iya fara ansa maybe da kan 5K account maybe zuwa 10K. First time kenan da zaka fara ansa, ko da a ce kana da kuɗi, kar ka fara like fara ansan babban account, maybe ka fara da ƙaramin account. To wannan ƙaramin account ɗin, idan ka zo kai passing phase 1, phase 2, da shine zaka yi amfani kuma ka zo ka ansa maybe 100K account. A nan dai like muna bada misali ne inda za ka yi passing 100K account. So let's assume yanzu mu duba daga nan. Yanzu misali like za ka zo ka ansa account. Idan muka duba, like na gaya muku account wanda maybe muna maganan mai 100K ne, account mai dala 100,000 kenan, kamar yadda muke gani. So idan ka ansa wannan account ɗin mai dala 100,000, kamar yadda na gaya muku, phase 1 suna so ka musu 8%, ma'ana $8,000 kenan. Phase 2 kuma suna so ka musu 5%, that is $5,000 kenan, account mai dala 100,000 kenan. Idan kuma yanzu misali account mai dala 10,000 ne ka kenan, phase 1 za ka musu $800 ne, phase 2 kuma za ka musu $500 ne. So amma yanzu muna magana account mai like 100K ne. So amma duka processing ɗaya ne. So na farko na gaya muku me like daily loss nasu da ba sa so ka yi, shine ba sa so ka yi loss ya kai maybe $5,000 a rana. Overall ɗin kuma ba sa so ka yi loss maybe ya kai $10,000 based on wannan account ɗin kenan. So idan kana so like kai trading mai daɗi like da wannan account ɗin anytime, kuma like a ce kana da blueprint trading system ɗinka, shine anytime kar ka manta ka dinga yin me? Ka dinga yin risking, let's say, 1% na wannan account ɗin, 1% na wannan account ɗin. Kowane trading za ka yi placing, kar ka yi risky ya wuce 1%. 1% na wannan account ɗin shine nawa? Shine ya kama $1000. Ma'ana anytime idan ka yi risking $1000, abin kuma like maybe abin da zaka dinga nema a reward ɗinka, like sai ka dinga neman, let's say, mu ce zaka dinga neman $2000. Wannan example kenan. Anytime idan ka yi risking $1000, like kana neman $2000. Idan ka yi loss, za ka yi loss ne $1000.
Idan kuma ka yi profit, za ka yi profit ne $2,000. So wannan shine abu na farko da ya kamata ku sani akan prop firm, shine risk management. Shine risk management. Risk management is very very important. So yanzu let's assume mu ce a wannan account da aka sami like mai 100K, sai misali a ce like a sati 2 like ka yi trade guda nawa? Sai misali mu ce ka yi trade like guda 10. Kuna gani ba? Total trade ɗinka da kai, like ka yi trade guda 10. And then wannan trade ɗin da kai guda 10, like at least ka yi profit guda nawa? Ka yi profit guda bakwai. Kuna gani? And then kuma mu ce ka yi loss guda nawa? Ka yi loss guda uku. Kuna gani? Wannan shine abin da kai apply a account ɗin kenan. Within sati 2 da kai trading, ka zo ka yi achieving wannan goal ɗin. Da muka duba daga nan, kamar yadda muke gani, like ka yi total trade wanda like ka yi 10, and then ka yi profit 7, ka yi loss kuma 3. So yanzu da muka lissafa daga nan, za mu ga like wannan 10 ɗin da kai, idan muka lissafa, wannan shine total trade ɗinka. So ka yi profit guda nawa? Ka yi profit guda bakwai, ka yi loss kuma guda uku. Duk profit ɗaya idan kai kana $2,000, and then duk loss ɗaya idan kai kana da $1,000. So sai mu lissafa wannan profit ɗin da kai, sai mu ce like $2,000, sai mu ce times nawa? Sai mu ce times 7. Kamar yadda muke gani, like kenan ka samu profit. Idan muka duba daga nan, like already na riga na lissafa a wayana ne, ka kula mu. So wannan shine profit naka da ka samu. Like wannan shine profit naka a wannan profit, a wannan win ɗin da kai kenan. Like kai win guda 7. Kuna gani ba? Wannan shine like win ɗinka da kai. And then kuma wannan loss ɗin kuma da kai, shi kuma me za mu ce? Sai mu ce shi kuma like shi ma mu ce maybe kai loss $1,000. Sai mu ce $1,000, let's say times 3. Kamar yadda muke gani, like shi kuma nawa kai loss? Kai loss like mu ce kai loss $3,000. Kuna gani ba? Kai loss $3,000. Wannan shine loss ɗinka da kai kenan account ɗin. So da muka lissafa a nan, total profit namu da muka yi, idan ba ku manta ba, muna da 14,000 ne ba? 14,000 shine daga nan $14,000 total profit namu kenan, tunda mun yi trade like guda bakwai, like duka mun yi profit. So idan muka sa wannan 14,000 ɗin nan, sai like a jiki kuma sai mu minus nawa? Like sai mu minus, let's say mu ce mu minus, let's say $3,000. Kuna gani ba? Kenan still muna da profit nawa? Idan muka an ma cire wannan loss da muka yi guda uku a ciki, still muna da profit nawa? Idan muka duba, still muna da profit, za mu ce $11,000. Kun ga kenan wannan shine profit ɗin da muke da shi, like muna da $11,000. So wannan $11,000, like kun ga kenan mun ma yi passing account ɗin kenan, ma yi mun yi passing ma phase 1 kenan. A trading guda 10 da muka yi, mun tsaya mun yi good trade masu kyau guda 10, mun yi win 7, mun yi loss 3. Idan muka duba, like mun samu profit almost like 11,000. Kuma kenan wannan 11,000 da muka samu kuma kenan mun yi passing phase 1, tunda a phase 1 daman nawa ake so? Dama ana son 8,000 ne. So kun ga a wannan trade ɗin ko da muka yi, mun yi passing phase 1. So idan kuma ka zo phase 2, shi kuma abin da ake so kawai ka haɗa a phase 2, like shi kuma ana so ka haɗa like 5% ne ma, that is $5,000. So shi ma a phase 2 ɗin nan, abin da kai a nan shi ma shine zaka je zaka yi apply a wannan phase 2 ɗin, shi ma zaka yi passing challenge ɗin. Kuna gani ba? So wannan shine process da zaka bi wajen passing kowane kalan challenge idan ka ansa. Anytime ya kasance ka san me risk management naka. Idan ka yi risking 1, kana neman 2. Wannan shine normal risk management da zaka dinga amfani da shi wajen passing challenge. Za dai ga shi daga nan a shi za ku ga like wannan trade ɗin da aka yi, still za ku ga iya wannan trade ɗin like an yi passing wannan challenge ɗin. So wannan shine step ɗin da zaka bi wajen passing kowane kalan challenge ka ansa, maybe ko ƙaramin account ne ko 10K account ne ma, maybe ko 100K account, like zaka bi zaka je aka yi passing phase 1 and then phase 2. Alright, kamar yadda kuke gani, wannan shine process ɗin da zaka bi like wajen ka dinga passing kowane kalan challenge, maybe from 10K account har up to $100,000 account. Idan dai aka wannan process ɗin, definitely zaka dinga passing challenge ɗinka. Ina fatan kun gane wannan. Like yanzu bari ɗan ƙara baku wani example. Kamar yadda na gaya muku, misali yanzu idan ka je ka ansa 100K account, tunda nan muna bada misali ne da 100K. So a wannan 100K ɗin ana so ka kawo like 8% phase 1, phase 2 kuma ana so ka kawo 5%. And then kuma idan muka duba a wannan 100K ɗin, still akwai daily drawdown na $5,000, and then kuma akwai overall drawdown na $10,000. Kun gane ba? So anytime a lokacin da zaka je like kake neman maybe hanyar da zaka je ka ansa funded, idan muka duba da kana example, lokacin da maybe zaka yi passing wannan challenge din phase 1 kamar yadda muke da phase 2, anytime ka dinga risking 1% ne, shine $1,000. Anytime idan ka risking $1,000, abin da kake nema shine kana neman $2,000. Kun gane ba? And then kuma bayan ka yi passing wannan phase 1 ɗin da phase 2 ɗin, sun maka funding Wannan dala 100,000 a account ɗinka. Sun maka funding wannan dala 100,000 a account naka. So a time ɗin kuma sai ka kuma rage risk naka kuma, like sai ka dawo kuma kana risking nawa? Sai ka dawo kana risking 0.5, 0.5. Idan kai risking 0.5 kuma kana neman 1%. Saboda me? Saboda a wannan account da suka baka, wannan 100K account ɗin, idan muka duba akwai rules. Rules ɗin farko shine akwai wannan daily loss ɗin nan, and then kuma akwai me? Akwai wannan overall loss ɗin nan. So idan muka duba, idan dai zaka dawo lokacin da ka ansa funded ɗin, zaka dinga risking 0.5. Hakan zai baka dama account ɗin ya daɗe a hannunka, kana managing wannan account ɗin, and then kuma kana making profit naka. Kun gane ba? So wannan shine risk ɗin da zaka yi amfani da shi wajen passing phase 1 and phase 2 daban, da kuma risk ɗin da zaka dinga amfani da shi bayan ka ansa funded account shi ma daban. Wannan abin is very very important. Like kamar yadda kuke daga nan, gashi na riga na baku example. Saboda idan ka ansa live account ɗin nan, like ba wai za su sa maka time ɗin da za su zo su ansa account ɗin ba ne, ba su taɓa ansa account ɗin ba har sai lokacin da ka zo a rana, like ka zo ka rasa wannan $5,000 ɗin nan, ko kuma ka zo ka rasa wannan $10,000 ɗin nan. So wannan shine abin da ya kamata ku sani akan prop firm da kuma yadda za ku bi wajen passing prop firm. And then kuma abu na gaba da shi ma still ya kamata na muku bayani, daga lokacin da ka ansa prop firm, like monthly payout ɗinka, maybe ka dinga barin shi, let's say zuwa monthly ya ka dinga payout. Kun gane ba? Misali monthly target ɗinka, monthly kar ka dinga sa target ɗinka idan kaiwa wai lalle sai ka haɗa 10% na account ɗin. No, anytime, duk time ɗin da kai trading, like ka samu 5% na account ɗin, kawai ka haƙura da trading ka jira payout. Kun gane ba? Idan ka haɗa 5% na account ɗin, ka haƙura da trading ka jira payout. Yanzu misali wannan $100,000 account ne, za ku wani ya ce misali idan ya ansa ya passing phase 1, ya passing phase 2, lalle mutum duk wata sai ya dinga haɗa maybe 10% na account ɗin, almost $10,000 kenan. So haka like za ga mutum ya je akwai greediness da me ƙarshe ga mutum ya yi passing phase 1, phase 2, mutum ya ansa live account, and then kuma mutum ya blowing account ɗin. So ka dinga sa ma kanka anytime abin da zaka dinga target a wannan account ɗin shine 5% na account ɗin. Misali yanzu wannan 100K ne, duk wata maybe ka dinga sa ma kanka let's say 3K ko 5K normal. Sannan kuma idan maybe 10K ne, shi ma still wannan abun shi ma shine risk management da zaka yi apply da shi. Sannan kuma still ban manta ba, like a farkon wannan bidiyon na ce zan baku giveaway. So giveaway din da na ce zan baku, like ba na kuɗi ba ne, amma kuma like ya fi kuɗi value. Idan ba ku manta ba, na gaya muku step ɗin da zaka yi following inda zaka zama funded trader a 2024. Na ce muku step 1 shine at least ka tabbatar ka san, let's say, beginner level, intermediate level da kuma advanced level. Na muku bayani. And then kuma step 2, na gaya muku at least maybe ka samu the blueprint trading system naka. And then kuma step 3 kuma shine na nuna muku step by step yanda za ku zama funded trader maybe a 2024, kamar yadda na muku explanation. So wannan shine maybe the blueprint trading system da zan baku, wanda a cikin wannan abun like maybe za ku tsara abubuwa daban-daban. Na farko a cikin maybe za ka tsara maybe me trading strategy naka kamar yadda muke gani. And then kuma na biyu, like za ka tsara like maybe trading plan naka, maybe da trading rules naka. Sannan kuma za ka samu dama a cikin nan za ka dinga backtesting strategy ka. Sannan kuma still a ciki akwai trading journal, ma'ana za ka dinga recording kowane trade kai place, maybe kai buy ne ko kuma like kai sell ne ko kai like win ne ko kuma kai loss ne, duka za ka dinga tsara komai da komai. Wannan like zai saka ƙara samun discipline a trading. So ku sani wannan template ɗin da zan baku, like yanzu zaka sa kuɗi, zaka ba da kuɗi ne sosai before a baka. Kuma kusan wannan template ne wanda like ina ba ma student nawa ne, like VIP student nawa, amma zan baku providing nashi a wannan bidiyon free kamar yadda na muku alƙawari zan baku giveaway. So idan kana so ka samu access da wannan like template ɗin, abu na farko da zaka yi, zaka je zaka shiga Play Store ko App Store, zaka yi downloading Notion. Zaka yi downloading Notion. Idan ka duba ƙasan wannan bidiyon za ku ƙara ganin like spelling ɗin da kyau. So idan ka yi downloading Notion, za ka create an account. After ka create an account, abu na biyu kuma sai ka zo ka duba maybe ƙasan wannan bidiyon, wani description, za ka samu link na wannan template ɗin. Idan kai clicking, za ka yi adding a cikin Notion ɗinka. So idan muka duba daga nan yana cikin wannan Notion ɗin yake, na farko za ku ga gashi nan day trading. Idan muka duba daga nan za ga na farko akwai April setup. Wannan April setup na nan za ka dinga like adding strategy ne wanda kai back testing kaga at least maybe yana baka win rate, let's say 50%. So zaka dinga adding din shi ana maybe strategy wanda zaka dinga amfani da shi kenan. Sannan nan akwai routine. Wannan routine maybe kalan activities naka zaka dinga yi a rana as a trader, shine a nan zaka adding. And then idan muka duba da kana akwai resources, maybe kalan app da kuma tools maybe da kuma books wanda zaka dinga amfani da su as a trader, su ma zaka adding nasu. Sannan akwai wannan tags nan, maybe abubuwan da zaka dinga gani na trading, like wanda baka so ka manta sauransu, zaka dinga adding a ciki shi ma. Sai muka duba da kanan wannan a nan ne maybe like zai zama like trading journal naka. A nan ne zaka dinga recording trading naka. Sannan kuma a nan ne zaka dinga backtesting maybe sabon strategy naka. Na farko za mu ga akwai account, akwai gallery, and then akwai calendar. So let's say idan muka duba da kanan, misali yanzu da kanan za mu ga like ga pair guda biyu nan mun yi adding nasu. Na farko akwai EU, na biyu akwai GU, that is Euro USD and GBP USD. Zamu ga shi na asset. So maybe yanzu a ce yau wa'annan asset din su kai trading, like zaka zo zaka sako wani, and then a wani session kai trading nasu, zaka zo zaka yi adding. And then me bias din, zaka zo zaka yi adding. Me direction din, zaka zo zaka yi adding.
How many percent kai risky, zaka zo zaka adding. Gashi nan risk and reward ratio naka, zaka zo zaka adding. Confirmation da kai amfani da shi a trade din, zaka zo zaka adding. Gashi nan profit and loss naka, zaka zo zaka adding. Gashi nan date din da kai trading din, shi ma zaka zo zaka adding. Nan komai da komai naka na trading din da kai placing a rana, idan kai win ne ko kai loss ne, zaka zo zaka adding nashi anan. Sannan muka duba da kana akwai gallery. Idan kai clicking kai, zai baka dama inda zaka dinga adding like maybe hoto na trade din da kai placing, kamar yadda muke gani, maybe screenshot kenan, kamar yadda muke gani daga nan. Sannan daga nan gaba akwai calendar. Calendar kuma, like idan muka duba daga nan ƙasa, maybe time din da kai placing trade din kenan, date din ranar da kai trade din. Already wannan automatically ne, ba sai kai adding ba, direct idan dai ka sa komai anan daidai, so zai dingawa. So wannan shine template din da nace zan ba ku. Wannan template din kusan template ne wanda zai taimaka ma rayuwanka sosai a trading, zai taimaka maka sosai ka samu like discipline. Maybe idan a sati ka yi trade guda 10 ne, ko kuma a wata ka yi trade guda 10 ne, ƙarshe idan ka zo zaka duba, za ga cewa wannan trade din meye, wani mistake kai, menene kuma ya kamata ka gyara. So duka na haɗa muku a cikin wannan template ɗin nan. Idan kuka duba a ƙasan wannan bidiyon description, za ku samu link na wannan template din, like sai ku fara amfani da shi. Dimo kuna clicking ƙasa, zai dinga ba ku dama like ku dinga adding komai da komai. So wannan shine abin da ya kamata ku sani, kamar yadda kuke gani akan wannan The Blueprint Trading System din da ce zan ba ku shi free. Alright, so yanzu idan kun ji daɗin wannan bidiyon, abin da za ku mun shine like ku danna mun subscribe a wannan channel din, and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Maybe kuma za ku iya sharing bidiyon nan ga wasu domin su ma su gani su amfana. Peace out.